بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أنفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Bayan haka, yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasantuwar duk abin da yan uwa suke yi na alkhairi, da zarar lokacin sallah ya yi, za ka ga hankalinsu na cikin dai sallah ne. To alhamdulillah, muna godiya ma Allah da ya tara mu a wannan fili kuma don gabatar da godiyarmu ga su shugabannin agaji da ƙoƙarin da sun kai wajen horar da wasu sabbin 'yan agaji wanda idonmu ya gwada mana waye su, da kuma tsare-tsaren da 'yan agaji musamman na wannan yanki na GRA suka yi wanda yake mai gamsarwa, mai ban sha'awa. Domin ma dama ana son ɗan agaji ya yi aikin agaji yadda ya kamata, to tabbatar ne a tabbatar shi ma ya samu ƙwaƙƙwaran agaji wanda zai tsare shi daga kaucewa daga tsarin aikin agaji. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaka ma Allah, Allah ko yana taimaka muku kuma zai ƙarfafa dugadugan ku. Malaman tafsiri sun ce wannan aya aya ne mai faɗin bayani. In kun taimaka ma Allah, ai a haƙiƙani Allah bai buƙatan taimakon komi a wajen, don Allah ya ce walau sha Allahu lan tasara minhu. Da Allah ya so zai iya taimakawa kansa da kansa game da kafirai ba sai ma kun yaƙi ba, amma ya shirya kun yaƙi don ɗauka addinin Allah saboda wani kaso da ya ware. To in kun taimaka ma Allah wajen kula da addini, Allah zai taimake ku. In kun taimaka ma Allah wajen ba da kyakkyawan tarbiyya ma 'ya'yanku, Allah zai taimake ku. In kun yi amfani da dukiyanku wajen haɓaka addinin musulunci, Allah zai taimake ku. Don haka Ubangiji ya ce, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ko in shiryar da ku akan wata harka ta kasuwa wanda babu faɗuwa cikinta, kuma ƙarshen ribanta mafi girma za ta tserar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Ya ce tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanan ku yi jihadi da dukiyarku da kawunanku. Komi daga gani na rayuwa akwai ɓangaren tauhidinsa da shari'arsa. Ɓangaren tauhidi babu wani abin da za a shirya ya yiwu kuma ya yiwu sai in Allah ya tsara ya kuma yadda. Ɓangaren shari'a kuma shine asbab. Wannan lawufika da ake magana ake jin sauti sosai baya yiwuwa sai an samu janareta ko wutan nefa. Shi janareton sai yana da mai, kana kuma abin magana ya zama na da batir da dai shauransu. To da haka ta kowane fiska na addini yana buƙatan amfani da dukiya domin haɓaka abin. Da kamata ya yi inda musulunci ke neman 10,000, a samu mun ajiye masa 100,000 don shirin ko ta kwana. To da haka Taimako dai addinin Musulunci kira ne daga Allah da manzonsa. Kowa ya yi, Allah zai taimake shi mai biya shi da lada mai kauri. Don Allah yana cewa misalin wa'inda suke ciyar da dukiyansu amma a kan hanyar Allah, kama kale habbatin ambata sab'a sanabil, kamar manomi ne ya zai shuka ƙwayan dawa ɗaya misali, da ta tashi tsirowa ta fito da zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowane zangarniya shi kuma ya ba da ƙwaya 100. Allah yana ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, kowa ya zo da aiki ɗaya mai kyau yana da kwatankwacin ta 10. A sai kun san farko da ya ce ku taimake shi ba wai don baya da shi ba ne, kaso ne ya ware mai kauri don ya ninka muku. To Allah ya taimake mu duk lokacin da aka yi kira irin wannan, da Allah jama'a kowa ya tsoma hannunsa da irin abin da zai iya taimakawa fi sabilillah. Kasantuwar lokacin gajere ne ko kuma lokacin azahar ya riga ya taho, a nan nake tsaida nawa gudunmawa da na bayar wajen yin nasiha da jawo hankali, da fatan Allah ya saka da alkhairi ma dukkan waɗanda suka halarci kiran ma da an kai, da wanda suka yi addu'a na alkhairi ma abin. Sabbin 'yan agaji, 'ya'yanmu da jikokinmu, Allah ya sa kun shigo aikin agaji a sa'a. Allah ya sa ya zama sanadiyan tsira gare mu baki ɗai. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.